بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد الكائنات، أفضل الموجودات، أتقى الأتقياء، أقرب الكائنات إلى الله إنسان وجنا وملكا، أعبد العباد عبادة إلى الله بدءا وعودة، نبينا ورسولنا وشفيعنا وحبيبنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa jama'ar musulmi masu sauraronmu na nan da kafafen watsa labarai, kowa da sunansa da darajojin da Allah ya mashi, ina gaishe mu da gaisuwar shari'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi, yau muna la'asariyar Litinin ce, kuma ita ce la'asariya ta uku a wannan wata, wata ta tara a ƙidayen watannin shari'ar musulunci, in an ce watan tara, watan Ramadan. Cikin lissafin hijira na jagoran kasantattu alaihi salatu wassalamu, daga fitansa Maka komawansa Madina, bana daɗewan fitan an shekara 1400 da shekara 40 da shekara 3. Allah ya ara mana aran dama mun da za mu ɗora daga yadda jiya muka tsaya cikin wannan aiki mai alkhairi da albarka idan an dace, Allah ya datar da mu. Aiki mai hatsari, mai tsautsayi, aiki mai halakarwa in ba a dace ba, in aka zame, Allah Ubangiji ya hana mu zamewa. Jiya mai mana karatu Alaramma Malam Abubakar Muhammadu Amin ya karanta mana aya ta 109 a wannan sura ta uku, suratu Ali Imrana. Yanzu kuma bi quwwatillahi wa haulihi zai karanta mana aya ta 110 daidai. Ubangiji Allah kuma ya ba mu iko mu fassara, kuma Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kullum muna roƙo Allah ya fahimtar da mu saƙon bisa daidai, ya mana arzikin daman isar da shi wa bayinsa a bisa daidai, ya ma bayin nasa arziki su fahimci saƙon a bisa daidai, kuma da mu da muka isar da ku da aka isar muku, Ubangiji Allah ya rabotar da mu shiga jannatal firdausi ma'al jiwara bin nabi alaihi salatu wassalam. Amin fa amin summa amin ya ilahal alamin. Bismillah akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allahu akbar walillahi alhamdu. Wannan ayar ita ce aya ta 110 daidai, kuma cikin wannan sura ta uku, suratu Ali Imrana, Ubangiji ya buɗe da Haruffan da ya ga daman buɗewa yadda zai faɗi fifitan da wannan al'umma ta yi a kan al'ummatayyan da suka shuɗe. Ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, summa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ma ya mance girmansa yana hangen akwai wasu al'ummatayyan da suka wuce, wai yana ga sun ɗara mashi, to ya jahilci matsayinsa ne, shine Allah ya ankarar da shi. Kuma daga gunda ake raba girma, daga nan ne wannan maganar ta fito. Walillahi al-izza wa lirasuli walil mu'minin. Da imani ba ƙaramin arziki ba ne. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nas. Shin wannan ayar tana da nasaba da ayar da muka tsaya wa ilallahi turja'ul umur? To abin da masana Qur'ani, masana fasarar Qur'ani sun ce ita wannan ayar ita sabuwar magana ce. Kenan sabuwar magana Ubangiji Allah ya buɗe ta ta musamman, zai yi magana kuma ta musamman. An rufe maganan da jiya aka faro kenan. Kalamun musta'anifun, in ji masu li'irabi, magana ce wadda yanzu aka fare ta ita. Sai dai ƙur'ani yasduqu ba'dahu ba'dan wa yashuddu ba'dahu ba'dan wa yufassiru ba'dahu ba'dan wa yuqawwi ba'dahu ba'd. Amma dai wannan magana ce sabuwa aka koro ta kuma ta zo li bayani hali hadhihi al-ummati fil fadli ala ghairiha min al-umam as-sabiqa al-ghabira. Ana so ne a yau za a yi ta dalla-dalla yadda babu kaman manzo cikin manzanni ta sallama, to babu kaman al'umma kuma cikin al'ummatai. Wannan ɗin kuma zai sake zama yabo litasbitil muminina, don Allah ya ƙarfafa ya tabbatar da dugadugan masu imani alamahum alaihi, cewa su ɗore akan abin nan da suke kai, minal junuhi ilal khairi, na daga karkatuwansu zuwa ga aikata alkhairi, wasu dufi anil munkari, da kuma ƙinsu da zakuɗawansu da kaucewansu barin aikata mummunan aiki. Sai ya ce kuntum, ku ne khaira ummatin, mafiya alkhairi da kowace jama'a, ukhrijat, wadda aka ciro ku linnasi, domin ku yi ma mutane amfani. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amfanin nan ya fara tun daga duniya, kuma hatta a filin kiyama ma mu za mu shaidi kowanne biyi mursali akan tabligin da yayi, har ma mu kawo abin da ya faɗa, mu kuma kawo abin da su mutanensa suka yi na raddi, na ƙi, na ƙin bi, don hisabi ya zo da sauƙi, a musu hisabi da kalman bakinsu. Wannan naɗi ta kai naɗi. Muna ce Ubangiji mun gode. Al'umma annabi Nuhu mu ne za mu yi shaida, mu wanke shi, mu gaskata shi, su kuma mu tabbatar da sun kafirce mashi. Alhali kuma sun zo kan mu zo, amma darajar manzonmu sai aka ba mu certificate, kuma sai aka mana karantarwan yadda ga yadda duk abin ya faru, har a zo kan Nabiyullahi Isa Ruh alaihi salam. Na al'umma da aka cire ta daga mutane kuma don mutane, me aikinta? Tamuruna bil ma'arufi. Wato sai aka fara da da'awa, Wato kira abin duk da zai sa Ubangiji Allah sunansa ya ɗaukaka, wahadaniyarsa ta ƙara bayyana, addininsa ya ƙara karɓuwa, wannan al'ummar tana da abun faɗa, wato aikinta kenan mafi yawa. Al-ma'arufu shar'an shine duk abin da in an yi addini ɗaukaka zai yi, sannan kuma jiki tsira zai yi, sannan kuma addini tallatuwa zai yi, shine ma'aruf. Ko ka gane hikimar ko hikiman ya ɓuya ma, ma'aruf da yake. Kuma ma'arufi kowa yana kira gare shi ne gwargwadon abin da ya sani, gwargwadon ma'arufin da ka sani, gwargwadon kira zuwa ga yin wannan ma'arufi. Watan hauna anil munkari, Allah ya ce shaidan da na muku ba ku shiru da kun ga ana aikata abin ƙi. Almunkaru shar'an shine abin da duka zai fusata Ubangiji mahalicci, kuma me yi zai cutu ko ya ƙone ko a mar haddi ko ya ƙasƙantu a cikin al'umma, shine almunkar, abin da ake ki. Ubangiji da ya faɗi darajarmu sai ya faɗi me muke yi ma mutane, shine tallata musu ma'arufi da kuma hana su ga aikata munkar. Sai ya ce wa tuminuna billahi, wannan ita ce asalin tsokar ɗaukakan masu. Wa tuminuna billahi, kuma ku wannan al'umma ta ƙarshe kuna imani, kun gaskata, kun yadda, kun amince da Allah shi kaɗai ne abun bauta, kuma shi kaɗai ke da ƙarfin ya ce abu kaza haram ne ya zama haram, abu kaza halal ne ya zama halal. Wannan shaidan daman ta riga ta tabbata mana, shi sa ba a fara da ita ba sai aka zo aka faɗi daga baya. Amma da babu imani, wani kira ga ma'arufi za ka yi, wani hani ga munkari za ka yi? Amma sai ya sake dajiyarta ya ce wa tuminuna billahi, kuma kuna nan tsaye wajen imani da wahadaniyar Ubangiji. Ya ce walau amana ahlul kitabi, wanda aka ba wa attaura suke riƙe da attaura, aka kawo ƙur'ani suka ƙibi, da sun ajiye attauransu suka yi imani suka zama kaman ku, wa tuminuna billahi, suka bi wannan risala wadda yanzu ita ce halara ilahiya ta ce a yi ta, to da sun yi haka lakana khairan lahu, da hakan shine kadai alkhairi. Nan ba a fadaliya ba, da ba sun kai din dama ba khairu ba ne, balle a ce ya fi mu, a shine kadai alkhairi. Daga wahayin nan ta ikra wadda tabligin ma'aiki ya je gare ya iya bar abin da yake kai na littafin da aka bayar wa wani annabi, ya ce a tatau manzo ya yi nasa, shi ma zai yi nasa. Ma'aiki ya ce Allah sai ya kona shi ta kowaye, ko farin fata ko baƙin fata, in dai ya ji da'awa ta an ji ma'aiki, amma bai zo ya shiga addini na ba, ya riƙe wani abu, Allah sai ya ƙona shi a kaddara ba a canza komi ba daga tauran Nabiyullahi Musa al-Kalim, kaddara ba a jirkita komi ba daga Injilan Nabiyullahi Isa Ruh, mutum ya samu asalin ya riƙe ya ce ba ruwansa da Ƙur'ani, ba ruwansa da ma'aiki, in kiyama ta tashi ɗan utan. Kuma annabi ya faɗi wannan bi'a ala saute, amma ne yankan uzurin sai wanda saƙon da annabi ya zo bai je mar inda yake ba, na taɓotan Allah da wahayin farko kuma ba a jirkitar ba, to shi na da uzuri saboda adamu tambi. Za tarayyar Najeriya, kuɗin da yau ɗin nan ya maka rana a matsayin kuɗi, da shi kai cefane, da shi ka sayi mai kasa a mashin, da shi kai sadaka, da shi kai kaza, da dare yau An ga dama sun dawo da su. Yawa ce tun mai son yi hulɗa da Najeriya, wa'incan kuɗi mun soke su. Yanzu ga wannan shine pure currency na Najeriya. Malam, in ka ɗauki wancan ta yau ka ce a tafi, ai ga kan sarki, ga signing na yawa na CBN governor, ko kuma ga signing na director na currency operation, kuma ga ma hoton ma CBN ɗin, kuma ga hoton wayan da wancan, a ce maka eh, duka yes ne jiya. Now fa no. Mutum ya matsa sai a kama shi mai kashe jebun kuɗi. Kaga ita jebu ta haifa maka iyaki. To ai ka an ce ɗanta ne. To ashe kenan jama'a, abinda doka umarni na ƙasa ma yake ya soke ya soku, yaya Allah zai soke littattafa ya ce ƙur'ani kawai za a bi, kuma ɓata ma lokaci ce eh, ai kai ma kana da abun riƙewa. To a riƙe, za a yi daka, bayan daka za a yi tankaɗe, bayan tankaɗe za a yi ɓarji, bayan ɓarji za a yi tushi, bayan tushi za a kai gari. Wanda ya kai lallausa a saya, wanda ya kai tafiya ce jira masu gwace, mu ba mu yi da wani. Mutum ya tabbata addinin nan milla muhammadiyya nan ita ce yanzu duniya take yayi ta, kuma a kanta ne Allah ya kira mu, mu al'umman wannan, mu al'umma ce muhammadiyya. Walawa mana ahlul kitabi, haka ma abuta injila, haka ma abuta zabura, duk wanda aka bi littafi da dai yayi nisan kwana har wahayin ma'aiki zo, to da zai bari yayi imani, shine alkhairi gare shi. Sai Allah ya ce minhumul mu'minuna, daga cikin su waɗanda aka ba littafi kafin a aiko ma'aiki da nasa alƙur'anin, a cikinsu akwai wanda suka bari suka zo suka yi imani da manzon Allah sallama, suka musulunta. Amma wa aksaruhumul fasiquna, mafiya yawansu ai alkharijuna an da'atillahi ne, sun ƙi su sallamawa annabtar ma'aiki, manzancin ma'aiki, suna riƙe da abin da suka yi. Al'ummar musulmi, wannan ita ce ayat aka karanta, ita ce muka bi ta da fassara a gaban farko. Gaba ta biyu, al'umman nan ba ta samu komi na daraja ba sai don darajan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzo Allah bai samu wannan darajan ba sai don Ubangiji ne Allah ya naɗa shi ya fifita kan kowa. Kuma bai samu wannan ba sai da Allah ya shi cikakke, ya cika ta ko ta ina, ya cika aban ta wajen mahaifi, ya cika umman ta gun mahaifiya, ya cika baladan ta wajen gari. Ba mai zuwa garin manzo Allah ya ce ya je ƙauye, ƙarya yake. Ƙarya yake. Na je aikin haji, ina masallaci, da aka danna kwamfuta sai saman masallaci sai ya buɗu, sai wani mutumin China ɗan uwansa sai ya bugi katarar ɗayan ya masa yare. Abin duk da ka ga ya baka mamaki mala, a garin ka ba gani ba. Tunda akwai lemon kwalba a China, a sun ga lemon kwalba sun yi mamaki ne. Wannan ci gaban ne, yanzu sama, yanzu kuma an buɗe. Kaga ire-iren Allah kaɗai ya san yawan. Kaga kenan garin ma'aiki ya fi garin. Gun hijirarsa kuma duk duniya ba inda yake da waiza, wato yake da yanayi. Allah, jikinka kawai in ka bar Makka ka je kwanakin Madina, jikinka yakan canza, ni'ima takan canza kalanka. Allah, in ka shiga rauda kuwa, in duk turaren duniya a ciki kai nutso, kai bundun bundun, kai iwo ka fita, da ka shiga raudan ma'aiki, malam, ba ka sanin akwai ƙanshi sai ƙanshin wajen kawai. Haka idan ka fito kuma, to sai ka ci gaba da lallaba naka ƙanshin a matsayin mara, a matsayin kabar gun ƙanshi. Duk Duniya gafarta malam, in ka bar rauda abinda ka sheka na ƙanshin ba ka sake ji a ko jikin waye, sai kuma Allah ya kuma mai da kai waje. Shi ma komi nasa a cika ne. In ka ji mutum na ce maka iyayen annabi kaza kaza kaza, ka ja jiki ka rabu da shi tun kafin ya maka salalan tsiya. Tun bai jika maka aiki. Wataƙila shi ya karɓi 'yan dalolinsa ya ci, shi sa yi kuma kai kuma ba kuma tu kamar an tsotse lemo. Kai a duniya baka ƙoshi ba, a lahira ga guduma ƙanina abun ya ma yawa. Ka ajiye masa harkansa. Duk ibadan da mai ibada yake da ita, malam, ba ibadan da Allah zai mutunta ta ya kunyata matsala, babu wannan ibada. Saboda ka zama mutum lafiya ya sallama wa annabi in and out. Ya sallama annabi sirran wa jaharan, hissan wa ma'anan, bad'an wa audatan, laylan wa naharan, masahan wa sabah. Malam, mutum ya sallama annabi. Annabi ba a masa sikirinin, Allah ya riga da ya gama tantance. Sai gaba ta biyu ita ce suwaye umma ɗin, kwacakwam ɗin wadda suka yi zamani daga wahayin kira zuwa yanzu, su ne kowa yake kan khairiyan, ko kuma a'a akwai tankaɗe da rairaya. To dai ba ku manta ba, shugaban munafukan farko da ƙarshe, Allah ya albarka, wadda in kiyama ta tashi tutar nifaka take hannunsa, wadda munafikin kowace al'umma sai dai ya zama to ƙolo ko titibirinsa a wannan al'umma aka yi. Mamu ne a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kun ga ashe ita khairiyan ba bil umumi wa shumuli bace. Abdullahi bin Ubay bin Salul shine ra'asu ru'usi munafiki duniya. Kun ga sallah irin ta ma'aiki yake, azumi irin ta ma'aiki yake, a garin ma'aiki ya rayu, amma ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Kaga shi ba ciki kenan. Na ce ba, shi bai zama cikin khairu, kuntum khaira ummatin, wannan khairiya shi ban da shi. Mataimakinsa a cutar da ma'aiki a ofishin munafunci, shi ma dai Abdullahi bin Naftala. In ya za kuɗa, to aikin munafunci akwai mai ci gaba da yi, shine Ibn Naftala. Su ma sun ga ma'aiki ido da ido, haka ne, sun yi sallah tare da shi, haka ne, sun dawo azumin Ramadana tare, haka ne, wasu ma sun bi shi fagen yaƙi, amma suna wuta. Kenan kun ga akwai rariya kenan, kuntum khaira ummatin, kenan akwai wasu a wannan al'umman sun dace, Allah sa muna ciki. Wasu fa ba su dace ba. Ubangiji Allah kiyaye. Al-Imamu Tirmizi, Muhammad bin Isa bin Sura, kana magana Abu Isa Tirmizi, wanda aka yi janazansa tun hijira shekara 200 da shekara 70 da shekara 9 daidai, na cikin ashabu sunanil arba'a. Imamu Tirmizi a tafsirin wannan ayar a mujalladi na 5, shafi na 226, kuma shine hadisi na 3000 da guda ɗaya tak, ga abin da ya fara faɗa, mu ma kuma za mu fara don mu yi ba wannan ayar abin da ake cewa fulla fulla. Saboda ma'aiki ba zai haɗa jirgin tafiya da maƙiyinsa. Mutum na son kafirai su yi nasara kan annabi, kuma dan na bin annabi sallah kuma a ce shi ma wannan khairiya ta shafe shi, la wa bal wa alfi alfi ulufi kal. Fatan mu dai Allah sa mu din muna ci. A wannan hadisi mai wannan marja'i, shugaban halitta ya ce, "Antum tatimmuna 70 umma, antum khairuha wa akramuha indallahi." Imamu Tirmidhi ya ce ma'aiki ya fassara wannan ayan, ya ce mu a jirin al'umma tun da Allah ya fara fitar da al'ummai, An yi al'umma 69 ne. Al'umma ba zamani ba, al'umma wance, al'umma wance, al'umma wance, an yi 90, afuwan, an yi 60, 69 suka shuɗa. Ma'aiki ya ce da mu ne aka cika ƙidayen al'umman ƙarshe, wadda kuma ba za kuma wata al'umma ba, daga mu kuma kallo ya ƙare. Wa'incan 69 gafata malam duka ba su kai ka ba matuƙar kai imani da annabin da wa'incan al'umman ba su da shi. Haka ne ba? Sannan kuma zaman ka al'umman nan ba ka mori komai ba matuƙan ka ƙaryata annabi da al'umman da annabi da littafin da kuma ba a taɓa yin kamansa. Kenan kun ga rabon na jikin gaskatawa, rashin rabon na jikin ƙaryatawa. Allah ya kare.
Amin.
Sa'annan al-imamu afwan as-sahabiyul jalil Abdurrahman bin Sakrin ash-shahir bi Abi Hurairah ad-Dawsi radiyallahu anhu. Sai dai Abu Huraira matsayinsa na almajirin jami'ar ma'aiki ta shekara 3 rak, daga sanda ya kalma shahada bayan yaƙin Khaibar, hijira da shekara 7, annabta da shekara 20 daidai, sai aka wayi gari a shekara 3 nan Allah ya mara fatahi saboda albarkan ya rungumi tufafin manzo ya manna a ƙirjinsa. Daga nan duk abin da yake kansa na mantuwa Allah sai da ya warkar da shi. Ya zama in ma'aiki ya hadisi, in akwai tari a tsakanin hadisin ya san tarin so nawa ne, kuma ran da ya zo bayarwa ko hijira da shekara nawa ne bai manta muhallin tari. Kuma kun san shi ya kai har bayan hijira shekara 50 yana duniya. Shi sallaci sai da Ummu Salma, ɗaya daga cikin matayen wadarwa in ce shi sallaci na Aisha ma. Ake ne ya nisan kwana da yawa. To shi Abu Hurairah abin da ya faɗa Allah ƙara mashi yadda.
Amin.
Yace wannan ayar ya ce da su ake, ya ce nahanu khairun nasi lin nasi nasuquhum bis salasil ila al islam. Yace mu ne, ya aya kai ya faɗa. Yace su ne, ya ce mu ne, cewa ukulul lin nasi mu ne muke ɗaukan sasirra, muke kora mutane dole zuwa ga addinin musulunci. Kenan kaga ukhrijat linnasi, an fito da ku don ku yi ɗauki, ku yi amfani linnasi ga mutane su zo zuwa ga shiriya. As-salasilu jam'u silsilati, sasirra ko ka ce can an yi auren baturiyar. Abu Hurairah a fassararsa sahabbai du'atu masu kira zuwa ga musulunci ya ce su Allah ya ce su ne khairin kowace al'umma. Wannan kenan. Sai dai Allah dan Abbas Allah ƙara mashi yadda.
Amin.
Shi kuma ya ce wanda Allah ya keɓance ya kira su khaira ummatin a nan, kuma ya kunsa su a damirin muhatabuna kuntum, ya ce su ne humul lazina hajaru min Makkah sannan ilal Madinati wa shahidu badaran wal Hudaybiyah. Yace nan ba kowa da kowa ba ne, sahabbai wanda tun musulunci a Makka ba a yi a kwana, ka ce kai na annabi ne a Makka, to in kasuwanci kake yi ka kari, yininka da darenka ana cikin farautan, saboda Muhammadu ya zo ya zagi alloli, kuma yanzu a ganka da shi ma kawai ya kamata a kashe mu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma a haka sahabbai suka ji suka gani, suka fito suka ce annabi za su, suka yi yunwa, suka yi talauci, aka musu miki, aka musu rauni, wasu aka kashe su. Zai ta Sumayya Mahaifiyar Sayyidi Ammaru, matan Sayyidi Yasiru. Abu Jahal aka ce ita ma Sumayya tabi'at, ita ma ta jawo, ta halaka, ta bata, ta bi Muhammad. Yace a ɗauko mata ita. Aka ɗauko, ya ce tun a can a mata tsirara an yi wa. Ka duba yadda tsaraici yake da mutunci, yadda ake jin kunyan al'aura, amma ya ce ma 'yan dakwantan su jarrada ta an saubiha. Yadda jaki da jaka, kare da karya suke yawo, kasan ba wando, haka yake so a kawo mai Sumayya. Kafin nan ya sa ya wasa maki maki, aka bararraje ta, ya ce wannan farjin Muhammadu yana amfani da wannan. Shi kyakkyawa ke jarababbiya, shi yasa kika juya ma'allolin gaskiya baya, to yau za ki mutu. Da farjin da mashin ya dinga tattawa a matuntan Sayyida Sumayya, ita kuma kalma ɗaya na rabuwa da ma'aiki bata fita ba. Shi bai bari ba, ita bata bar musulunci ba hatta matar wa shahida ta tafi aljanna. Matsiyacin kuma ya tabbata a kafiri yana kuta, kuma ba mai ceton Abu Jahal har abin da ya fi abada. To amma a haka muminan Makka yau a yi uwan mutum haka, gobe a yi ma shi mutum, kuna tafiyar abokinka a farauce shi, kafin a jima kawai ka rasa abokin da tun tashin ku tare. Me laifinku? Kun bi musulunci. Amma ma'azalika suka riƙe, da aka zo hijira suka bar garinsu, suka bar kasuwancinsu, suka bar kowa, suka bi musulunci zuwa Madina. An je da shekara 2 ga bakunta, ga rashin harkoki, duka an bar harkan a inda aka saba, kuma shekara 2 rak Ubangiji ya farzanta azumi, ya ce ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wata 20 da hijira, malam sahabbai wasu rabonsu da koshi tun suna Maka. Gashi a watan azumi 17 gare shi, an ce kuma su yi ƙirji da ƙosa. Amma imani ya sa ba su juya ba, saboda suna neman yardan Allah. Shi ne ce wa shahidu badarar, in ji Ibn Abbas, suka halarci ina wal Hudaybiyata, sulhun nan mai tsauri wanda ma'aiki zai je umra aka tsare shi, aka hana shi. Malam, mutum da garinsa ya fi ku ƙarfi a garin. Duk aikin nagarta da aka gada a garin ɗaya daga kakanninsa ne. In shayar da ruwa baƙi, in raba abinci, in ɗinkin sutura wa kaba, duk abin da ake ce ma nagarta, me yi da dukiyarsa ko ƙarfinsa, ɗaya daga cikin ajdadun nabi. Amma yau dai je yayi ibada, ya tsaya a Hudaybiya, ta je ga gwamnatin Quraish, ga Muhammad Abdullahi zai zo zai yi umra, ba yaƙi ba, ba wa'azi ba. Yace Abubakar, ka isa ka gaya ma gwamnatin Makka gani a nan, amma ku sani ibada za mu yi, ɗakin za mu kewaya, sai mu yi sa'ayi, sai mu sha zamzam, sai mu yi nafila, sai mu yi aski, sai mu fito. Dama iya umra duk a farfajiyar Ka'aba ake kare. Bakar yake, ya wallahi ka manta ne, ni ne babban mai kuɗi a ɗan kasuwan gari. Tun da na musulunta suke jin haushi na, in na je gaya musu yanzu ba maslahan za su duba ba, wancan rauni da illa da na musu. Manzo ke kayi gaskiya. Yace Umaru, ga takarda ka je ga gwamnati, ga annabi musulunci zai yi umra zai. Umaru ya ce ai gara Abubakar. Ya wallahi ran da na amsa kalmar shahada, rannan sa aka hauka ba ka kira sallah ba. Rannan aka zaga ana la ilaha illallah, ai nawa gaban ta fita Abubakar. Annabi yake gaskiya ne. Daga jawabin wa'annan dattijai biyu, maki sai ya tsallaki Imam Ali. A ƙwarai da ai ta sakan ma aka rama kallahu.
Ai data ma, ai allura ba garma za ta tono ba, trailer. Sai tsallake sai ya ce ina Usman innahu la rajulun siyasiyun. Yace ina Usman, shi siyasiyun ne, wato tactic ne, wato shi yana iya magana da kai yanzu ya kauratar da tunaninka daga inda ka gane kaki ka dawo kayan. Yace to yanzu shi yake ana kiransa, shi kuma kawai sai ya ce eh, tunda ya san akwai jarin yin haka. Wani je kuma sai ba a gan shi da wuri ba, ba a sako shi da wuri ba, shedan kuma sai ya wayarin din tsegumi cewa kutila Usman, ai tun da ya daɗe haka ba mamaki gwamnati sun kama shi, tunda ambasadan musulunci ne an kashe shi. Annabi ce ai ba a kashe ambassador. Ita a duk tsarin duniya ba a kashe ambassador, dole a bari ya faɗi abin da ƙasarsa ya faɗa kuma ya dawo da amsa. In ma yaƙi za a yi ba a bakinsa ake ci ba, shi zai dawo ne a rubuce. Yake bari a kashe shi ba shi, amma kafiri ba abin da ba zai yi ba. Yace idan an kashe Usmanu to daga nan za mu biya niyyar mu, ba magana umra ba ne, za mu shiga ne sai mun ƙare su a madadin Usmanu shi. Ma'aiki haka ya sa hannunsa ya ce wannan hannuna ne, duk wanda ya yarda za mu bi jinin Usmanu, za mu bi kadin ransa, tunda ba yaƙi muka zo ba, an kashe shi zulman, to ye wanda duk yadda za mu je mu ma to ya sa hannu. Duka sahabbai suka sa hannu, sai ɗauko hannunsa sai ta kaje, ya ce wannan kuma an Usmana, wannan da Usmana iya raye shi ma duk abin da aka ba zai to wannan a madadinsa. Allah sai ga sai na Usmanu akan doki a raye, ya ce ai sun kiyarda, amma ambassador yana biyo ni da a zo da su ji a bakin sun kiyarda, amma ni sun ce mun ga ɗakin kaban sun bar min, ga jabalai Safa da Marwa na yi sa'ayin, sannan ga biru Zamzama na sha, amma na ce a'a, ba zan gabata aiki ba kafin kai abin da kake in faɗa. Ala ko da aka zo aka yi rubutu sulhun na ta Hudaybiya, duk abin da kake nema ka gane na iya shugabanci a harkar ma'aiki a sulhun nan an samu. Dan tsauraran abin da sahabbai sun kufula, amma shi mai gida na kallo gaba, an sayakunu khairan an kari. Shi zake zo shugaban mutane ya fi su tsinkaya, kare fi su damewa. Yanzu na kwanke na kuma in ya fi su huɗu ya da ishe, amma ma ke ta mun yadda kaɗan daga ciki dai a gurguje wanda aka ce su ne khaira ummatin sun je Hudaybiya. A takaddan kawai, farkon takaddan, sakataren dai dama imamul ummati ne sai da ya rubuta bismillahir rahmanir rahim. Shi Sahalu da ya leƙa ya ce a'a, wannan Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim duka ba mu waye su ba, a gwamnatin mu ba mu aiki. Ka'idar mu muna rubuta bismika Allahumma ne a share. Sai ka san share bismillahir rahmanir rahim a gun ma'aiki in ba don koyar da shugabanci ba, ai ga duniya take. Allahu ba jiya mun ce Allahu a Qur'ani ya zo sau 2360. Ar-Rahman kuma da Ar-Rahmatu da Rahmati da Rahmatuna a Qur'ani waje 120 daidai ya zo. Ar-Rahim ya zo sau 114 a Qur'ani, amma aka ce a share, ji kafirai masu gwamnati. Amma saboda annabi ya koya mana siyada da ƙiyada da ri'asa, yake imha ya Ali. Aka ce kana ji daga nan maka duk wanda ya fi ka Madina daga yau kar ka ba shi addinin ka, ka koro shi kawai da shi. Mutum fa je da kansa, mace ko namiji, kar karɓe shi, kar ka canza ma addini. Annabi ce rubuta Aliyu wanda ya je damu koro. Kai ka san maganan ba ƴan nan ba ce, akwai wani abu ne da ake haka. Mu kuma Wanda ya bar Madina ya dawo wajenmu daga mutanenka, ba za mu mayar maka shi ba, kuma da mu canza shi ya koma addinin gumaka. Annabi ya ce rubuta hakan zai. To kaga wannan sahabbai da yawa wannan sulhun ya girgiza su. Shi yasa Ibnu Abbas ana Allah ƙara mashi yadda yake ce wa shahidu badaran wal hudaybiyah, sun cancanci wannan yabon hijira da shekara 2 da azumi 17 da yunwa da bakunta aka ce su tari kafirai kuma ayyaki. Sannan kuma wannan sulhun Hudaybiyan suka yi biyayya wa ma'aiki aka tsare lafiya. To su ne wa'annan khaira ummatin inji sayyidina Abdullahi dan Abbas Allah ƙara mashi yadda. In ka ɗauki Jami'ul Bayani ta Imam Tabari mujalladi na 4 shafi na 29 za ka ga wa'annan ragowar asar ɗin da muka faɗa bayan na Imam Tirmidhi. Wai muna so ne ba kuma ba wai ba, Allah ta haƙiƙi mu tabbatar cewa wannan kujeran tana da sauƙin hawa. A ce ka fi kowa duk al'ummar koci, kai ka san akwai aiki, akwai jarabawa, akwai kwasa-kwasan da ya zama dole a gaya maka ka hau. Shi ko sai na dan Khattab Allah ƙara mace da ya karanta ayar sai ya ce a bayan su wa'innan ɗin da aka ware su da ambato, sai ce kuma man fa'ala fi'ilahum kana mithluhum, wanda ma ya zo daga baya sai yayi koyi da aikin da muhajirunan da suka yi hijira suka bar Makka suka bi addini zuwa Madina, suka je Badar, ba su gudu ba, ba su zuwa kafirci baya ba, suka yi sulhun Hudaybiya, tunda annabi ne yace ya yi dan suka ce su ma sun yarda, yace to ba su kadai bane, da a dinga auna duk wanda ya zo daga bayan su amma sai yayi nagartan aiki koyi da su, shi ma ya shiga kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. To sai yanzu fa aka samu ƙofar da mu da ku da mu yi kullowa. A duk wancan kyauran ai sabi kuna awwal da ne akan to yanzu an samu sai na Amaru shi kuma ga irin tafsirin da ya ma'aya. Khairiyan nan Allah gafarta mala, ita muke so mu dandaka ta, mu ji ta, mu yi fatan Allah ya sa mu a ciki. Sa'an nan kuma Mujahidu ɗan Jabrunil Mahzumi na gaba-gaba a malaman tafsiri a tabi'ai, wanda shi kuma hijira shekara 107 ajali ya sauka masa, Allah ya ji kan Mujahidu ɗan Jabru ko Mujahidu ɗan Jubair nil Mahzumi. Shi kuma kan wannan ayar abinda ya faɗa yace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, yace ala shar'il mazkura fil aya, yace sai an samu wa'innan sharuɗa, ai tamuruna bil ma'rufi ɗaya ko wa tanhauna 'anil munkari biyu, wa tu'minuna billahi. Yace mutum na nan zai ci gajiyan wannan darajar matuƙar sharuɗoɗin nan da ayan ta ambata shi ma ya yi riƙo. Kun gani an ƙara samu daga fassarar sai Ibn Abbas zuwa nan, a daga nan Sayyidina Umar afwan zuwa nan, kun ga an samu kenan akwai ragowar dama mutumin da ya zo a bayan sahabbai, bayan tabi'ai, bayan tabi'u tabi'in, in yayi rabo sai wannan khairiyya ta tafi. Kenan wannan ayar tana nan har yanzu kuma ana cin gajiyar dacewa da ita har yanzu. Abinda hali ke gwadawa, ita ayar da ta kai mu zuwa ga al'ummar musulmi, su dai majusawa su kansu ra'ayoyi da ƙungiyoyinsu sun rabu gida 70. Yahudun da aka ba wa Attaura mai aya miliyan 1, su ma cin amanar littafi da juya wa risalar manzanci Nabiyullahi Musa al-Kalim baya, su ma suka jazza'a kansu zuwa gida 71. Sannan Nasara wadda aka aiko sai da Isa Ruh alayhi salam da Linjila, Su ma suka jazza a kansu, suka bi son zuciyarsu, suka rabu gida 72. Al'umman nan kuma Muhammadiyya kafin kiyama ta tashi, ita kuma shugaba lita ya ce ita ma za ta fada tekun son zuciya, za ta fada bala'in rarrabuwa, sai an rabu gida 73. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 73. Kuma wannajiyatu abadan min alfiraqi wahida, ɗaya ce tak za ta tsira, 72 makomansu tare da waɗannan firaku. Allah Ubangiji ya kare, Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah Ubangiji ya tsare. A wannan karkasuwar Haruriya, mutanen Zulkuwaisaratu Tamimi, in ana maganan firaqu hadhihi umma akan fara saboda nan ne tofin alatsinan da ma'aiki yayi mashi jagoran ƙungiyar shine Zulkuwaisaratu Tamimi, Hurqus bunu Zuhair Tamimi. Ita Haruriyar ita ɗayanta sai da ta haifar da firaku 12 ita ɗaya. Ita ɗin in Allah ya ƙaddara karatunmu gobe fassarar walawa mana ahalul kitabi zuwa ƙarshe za mu faɗi wasu daga cikin firar ɗin da Haruriya, kuma kowa za mu ji abinda take ɓanta da shi, don ka sani ba a ce maka wai kawai dan kana mazhaban Malikiya wai kai ne ɗan bidi'a, ko dan kana riko da ɗariƙan sufaye ko kai ɗan bidi'a, ko dan ka ƙi yadda ka kai kanka sabon masallaci a ce shikenan kai ne ɗan bidi'a. Malam, wannan fassarar zalunci ce. Kuma amfanin numfashin da yake jikinmu shine inda aiwa ma'aiki ƙwange mu fito mu ce ƙwange. Yadda dai kullum nake faɗa, in yi alwala in je masallacin da Yakubun Bauchi a nan yayi sallah, ka ce mun ɗan bidi'a. Kai kuma ka yi alwala ka je gidan bori ka ja sallah, kuma ka ce mun in ce maka kai kake kan sunna. Kafa ta malam, wannan rashin yanci ya mun nauyi. Saboda haka a zaman mu na gobe inda numfashi, to za mu yi ma wannan kuntum khaira ummatin. Akwai tarkuna da yawa mutum sai ya tsallake. Kuma na tabbatar ba wanda baya so ya ji lambarsa a ce na cikin khaira ummati. To da a shiga ne da zufan goshi. Amma dai abinda hali ke gwadawa, in muna cikin halin rayayyu, to gobe a nan za mu fara. Malam Bakar ya yi ishara cewa mintocin sun tafi. Ina ga yanzu dole daga gobe za ku taimake ni in manci minti 30 na samu ishara. Shi Malam Abubakar ishararsa kullum sai haka yake mun ya rage 10 kawai. To kaga 20 din na sabu zance lokacin. To su gobe ina roƙo da su Malam Sani in aka ci minti 30 sai a mun yawwa, sai a tsaya sai ulumul Qur'ani kuma sai shi ma ya samu. Amma dai yanzu a gurguje mun faɗi zauruka 10 jiya, mun faɗi zauruka 10. Zauren da muke cikin wannan mutanen Najeriya agalab ɗin ƙira'o'in da muka nuna a kai daga zauren Nafi'u ne. Wai ba ce ake yi zaure taran ba ruwanka da su ba, abun nufi ka faɗa a ƙur'ani kai ɗan wani zaure ne, a tafiyar mazhaba kai ɗan wani imami ne, a nahawu kai ɗan wani ɗariƙa ce. Haka ake tafiya a addini, a san ka, a san inda ka ɗauko usulubi. To shi Nafi'un nan jama'ar musulmi a gurguje, shi Nafi'u ɗan Abdurrahman ne Abdurrahman ɗan Abu Nu'aym ana mishi alkunya da Abu Ruwaimin, kuma ana mishi alkunya da Abul Hasani. Jiya mun ce hijira shekara 169 ajali ya saukawa Nafi'ul Madani ya bar duniya, Allah ya ji kansa. To ana mishi alkunya da Abu Ruwaimi, ana mishi alkunya kuma da Abul Hasani. Amma asali mutumin yankin Farisa ne in an bi asalan, dan mutumin Usbuhana ne. Sun ce kuma shi ɗin kyakkyawan mutum ne a halitta kuma kyakkyawan mutum ne a ɗabi'a, wato ya cika halkan wa hulkan ke. Sa'annan kuma sun ce fiskansa yana da wato kwarjini, yana da nan da nan zai shiga ranka. Muka ce ai dole mutum ya yi ma ƙur'ani wannan hidimar, Ubangiji kuma ya kushe mar fuska. Da haka Allah ya matukuci da wannan. Sannan aswadul launi, kuma abin mamaki bakin mutum. Eh, kai baki ka ji da kyau, kana da gata ba? A mallam kaka kariya. Ɗakin Ka'aba baki ne har gobe. Kuma duk wanda ke sallah in ya rasa Kaba, malam ya yi asara. To Allah da saninsa ya Kaba a baka. Haka ne ba? Bilal, ministan watsa labarai na gwamnatin ma'aiki, bakin mutum ne. Amma in kaga an cika a masallaci, ta bakinsa aka ji hayya ala sala, hayya. Alaka kar malam launi ba shi ba ne. Ka yi ƙoƙari ka gyaru a zuciya shi. Sa'annan kuma har yanzu baƙin nasa yana sheƙi. Baƙin mai sheƙi ne ba mai burburko ba ne. Ka san Bahaushe ya yi shi akwai wankan tarwaɗa. Abin ya fito kawai ya gaya mutum kalansa, to wai bari ya masa wani kewano malam tarwaɗa ko? In ka duba nan ɗin tarwaɗa, nan ɗin da saboda zirga-zirga a kan ruwa, nan ɗin fa shi ma ba fari ba ne, fari-fari ne. Amma abin da ya kama daga zumbutun bakin tarwaɗa zuwa gunjinsa, malam, dark, kar ka ce black, a ma zani dark, dark ya fi black shiga. To sai bi Nafi'u, Allah ya yi baƙinsa baƙi irin mai sheƙi ne, kuma da ya zauna ƙira'an da muke yin ta nan ta Nafi'u, riwayan Warshu ɗin nan ko na Ƙalunun nan, sai da ya karɓa daga bakin tabi'ai 70. Tabi'iwa ne ɗabaka kaza, ƙira'an ya bi, tabi'iwa ne ɗan ɗabaka kaza, ƙira'an ya yi, tabi'iwa ne, sai da aka jumlata ƙira'an nan, wadduhe wallaili iza sajan nan da ake ce ka ce saja, ka ce ka ki ka ce saja din, ita wannan saje din ka san inda aka kira'a ce mutawatira daga harshen ma'aiki zuwa sahabbai, daga sahabbai zuwa tabi'ai, daga tabi'ai zuwa wane wane zuwa ga Nafi dan Abdurrahman al-Madani. Na gaya muku na taɓa zuwa zaman sulhu da tsige limami. Ka san laifin sa? Yana ce wadduhe. Matasa sun je sai dai wadduha. Tsakaninsu da Allah sun zo za su gyara addini bayan kuma ba sa cikinsa. Malam wanda yake cikin musulunci a karatu ya zai kira'an daga gane annabi ya fito. Daga ran da za ka yi ma addini aiki, kana da kishi addini amma baka sa addinin ba, to addinin za ka rusa. Wani ya taɓa min taɗi a unguwarsu ana ɗan rashin zaman lafiya, wasu matasa sai suka roadblock. Da duk wanda ya kullo ne in dai ba musulmi ba ne, nan da mu kashe. Sai ya ɗauko matansa biyu ya ka tsare ko da ya tsaya, yaya da ni musulmi ne, ta ma musulma. Yi mana kalmar shahada, ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai shi jagoran jihadin ya ce, obo, ku ne kuke zuwa Islamiyya?
Haka ne abin ya yi daidai. Wannan shine shugaban masu jihadin ba, amma bayi da itiƙanin ko kalmar shahada ta yi, sai an duba wani mai jiran umarni a kun wannan rakanan nan. Ku ne kuke zuwa makar yanda ya faɗan haka ne, to da yake kwana gaba suka ce haka ne to wanke. Inda ajali ya yi me kuke tamani? In obo bai gane wa yake a ba malam, sai su kashe su zulman, kuma su ɗauki makansu bala'i da sunan wai za su yi ma addini aiki. Da haka mai so aiki wa addini ya karanta addini. In Allah ya da abin da hali ke gwadawa, Allah da gobe za mu ɗora inda aron numfashi. Muna fata Ubangiji Allah ya sa muna cikin khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Allah ya sa ba ma cikin al'umma mal'una mal'uda. Allah sa ba ma cikin al'umma shaidaniya, alkafira, alfajira, almushrika, alfasika, Allah sa ba ma ciki. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wa
اللهم صل على نبيك المصطفى ورسولك المجتبى وحبيبك المنتقى نبينا وعظيمنا ورسولنا وشفيعنا وملاذنا ودليلنا إلى ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آل بيته الأخيار وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ubangiji mun tuba maka, Allah ka yafe mu.
Amin.
Allah muna roƙo ka yi mana gafara.
Amin.
Allah muna roƙo ka yi wa iyayenmu gafara.
Amin.
Muna roƙo nasu iyayen ma ya Allah ka musu gafara. Allah muna roƙo ka raya mu da manzon Allah.
Amin. Sallallahu.
Allah muna roƙo ka ɗauki ranmu muna tare da ƙaunar manzon Allah. Allah muna tuba ka haramta naman mu wuta ce.
Amin.
Allah ka ƙaddara mana shiga aljanna kayya.
Amin.
Allah ka mana wannan albarkan ma'aiki, albarkan Fatiha ma salatul Fati. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله يبارك.